Shin Kano da Jigawa na hukumar hana fasaƙauri ta ƙasa ta ƙwace sama da buhun shinkafa 'yar ƙasar waje guda 1,500 tare da wasu kayan da aka hana shigo da su waɗanda kuɗinsu ya kai sama da naira miliyan 45. Shugaban shiya na hukumar mai kula da rundunar ta Kano da Jigawa, Alhaji Nasir Ahmad, shine sanar da hakan lokacin da yake holar kayan da aka kama ga manema labarai a shedikwatar hukumar da ke nan Kano. Wakilin Nasiru Yusuf Ibrahim na ci gaban labarin.
Alhaji Nasir Ahmad ya ce hukumar hana fasakorin ta kuma cafke motoci 20 da ake amfani da su wurin safarar shinkafar, wanda kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 7 da naira 200,000. Ya ƙara da cewa hukumar hana fasakorin ta kuma cafke jarkunan man girki sama da guda 260, wanda jimlar kuɗinsu ya kama kimanin naira miliyan 3 da naira 700,000. Shugaban ofishin hukumar hana fasakorin shiyar Kano da Jigawa ya ce dakarun hukumar sun samu nasarar kama buhun sukari ɗan ƙasar waje guda 25, wanda jimlar kuɗinsa ya kai naira 400,000 da naira 12,000. A ta bakin shugaban hukumar hana fasakorin, hukumar ta kuma kama motocin hawa na ƙasaita guda 20, inda aka ajiye su a shalkwatar hukumar har sai masu motocin sun kawo shaidar sun biya musu kuɗin fito.
Mun sha gama mutane a daina shigo mana da shinkafa, domin muna noman shinkafa a arewa, kama kashe kanmu, kama kashe masu noman shinkafa a arewa. Mutum zai smuggling shinkafa ya tafi wani guri zai ta smuggling nesa, amma duk wanda ya ce zai shigo Kano da shinkafa, wala za mu bi shi. Banda shinkafa akwai taliya, akwai man gyada, akwai sukari da wasu kaya dai ga sunan dai mun kakka masu da yawa. Buhun shinkafa kusan 1,500 zuwa 600.
Alhaji Nasir Ahmad ya kuma nuna manema labarai wasu daga cikin dabarun da masu yin fasakorin shinkafa ke amfani da su, inda suke amfani da jarkunan mai don ɓoye buhunhunan shinkafar da suka ɗauko. A don haka ya ja kunnen masu wannan ta'ada da su bar wannan aika-aika, domin duk wanda hukumar ta kama ba za ta saurara masa ba. Shugaban hukumar hana fasakorin shiyar Kano da Jigawa ya ce an kama kayayyakin ne a unguwannin Multara da garin Gumel da Babura da Mai Gatari a jihar Jigawa, da kuma hanyar Kano zuwa Katsina da hanyar Kano zuwa Zaria da kuma garin Aci Lafiya. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.